ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjid Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin namu na Sunanu Abi Dawud. Zan iya cewa wannan shine karatu na farko. Idan za mu tsara karatu, za mu tura na farko, tunda shine salsalakin littafikin insha Allah. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da shekara ta miladiya 2025, 2025. Taken karatunmu na yau shine tasattar bisakha'i fa kullu aibin yughattihi kama qila as-sakha'u. Tasattar bisakha'i fa kullu aibin yughattihi kama qila as-sakha'u. Malam yake cewa ka ruha ma kanka asiri ta hanyar yawan yin kyauta, domin dukkanin aibi yawan yin kyauta yana liƙe sa. A ɗabi'an mutane, wanda yake yawan alkhairi mutane suna gafaltuwa, suna mantawa da aibinsa. Da za ka ma mutum laihi sai ka yawaita yi mishi kyauta, to za ka ga wannan laihin da kai masa ya manta sa. Kuma wannan ba a wajen mutane ba ma, hatta a wajen Allah Maɗaukakin sarki yawan sadaka yana liƙe lahi. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama tutfi'u an-nar kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Yawan sadaka yana liƙe, yana kashe laihi kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Ashe yawan kyauta alkhairi ne, yawan kyauta kuma musamman a cikin watan Ramadan. Ya zo a hadisi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Manzo Allah ya kasance yafi kowa yawan kyauta, kuma lokacin da yake yawan kyauta shine lokacin Ramadan. A lokacin yana yawan kyauta fiye da iska, wannan iska da muke shekawa. Kenan a lokacin Ramadan yana da kyau mu yawaita yawan kyauta, mu yawaita yawan sadaka. Komi talaucinka, ka yi ƙoƙari dai ka yi daidai gwargwado, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Kuma a wajen yin sadaka, kada ka kasance kamar iccen giginya na nesa kan sha inuwarka, ko kuma kada ka kasance kamar indororo baka ba gida sai daji. A wajen sadaka ana so ka fara da na kusa gare ka. Yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin. Suna tambayar ka me ya kamata su yi kyauta da shi. Allah ya ce ku yi kyauta ta alkhairi, kuma abin da za ku yi kyauta da shi na alkhairi ya kasance ku fara da iyayenku da makusantanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye sa game da sadaka, sai ke cewa ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Ka fara da kanka sannan da wanda yake ƙarƙashin ciyarwarka. Kenan ashe ko danginka ko makusantanka ka ba su ma sadaka kai. Wannan shine kenan. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kyautatawa daidai gwargwadon iyawarmu. Idan ba a manta ba, ka wanda muka yi bayani, wannan shine darasi na farko. Za mu tashi a cikin Kitabu Tahara, littafi mai bayani akan at-tahara. Me ake ce ma at-tahara? At-tahara shine an-nazaha, shine at-tahara ko kuma an-nazafa, tsarki, tsabta. Tsarki kala biyu ne, akwai at-tahara al-hissiyya, akwai at-tahara al-ma'nawiyya. Tsarki wanda yake sananne da kuma tsarki wanda yake ɓoyayye. Tsarki wanda yake sananne shine tsarki daga dauɗa ko ƙazanta. Shi kuma tsarki wanda yake ɓoyayye shine tsarkin zuciya, wanda shine mafifici, tazkiyatun nafs, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, Mutum ya tsarkake zuciyarsa daga kyama, daga hasada, da ƙiyayya da abin da ya kama da haka. Wannan ita ke cewa an-nazafatu ko at-tahara al-ma'nawiyya. Wancan tsarki na alhisiya kala biyu ne. Akwai nazafatu min al-hadath, akwai an-nazafatu ko at-taharatu min al-hadath da at-taharatu min al-khabath. Tsarki daga ƙazanta ta tufafi da tsarki daga ƙazanta ta jiki. Ina tsammani daga wannan ne ko? Salahuddin, kamar wannan ne baya so. Eh, bari a sashi. Tsarki na tufa da tsarki na jiki. Tsarki na jiki, tsarki daga hutsari, tsarki daga kashi da abin da ya kama da haka. Ta'un wa ya rawaito sa kenan? Tirmizi. Sinun wa? A? Nasa'i. Si shi ma Nasa'in ne amma a cikin Al-Mujtaba. Ja wa ya rawaito sa? Ibnu Majah. Ni wa ya rawaito sa? A? Ad-Darimi dai ko? A Ad-Darimi. Jayyid. Na maimaita wannan ne saboda akwai wanda da wannan karatun ne shi zamantowa na farko gare su, tunda daga baya za mu mai da wannan karatun shine na farko. Wancan mai yiwa ku yi shi cikin na 100 da wani abu wanda muka gabatar insha Allah. Jayyid. Kenan wanda yake da irin wannan littafin zai riƙa ganin irin wannan rumuz, wannan haruffan, to ga ma'anar su nan. حدثنا مسدد بن مسرهد حدثنا عيسى, يا بام لاباري مسدد دم مسرهد, يا بام لاباري عيسى بن يونس, أخبرنا إسماعيل بن عبد الملك, يا بام لاباري إسماعيل بن عبد الملك, عن أبي الزبير, دقى أبو الزبير, عن جابر بن عبد الله, دقى جابر بن عبد الله, أن النبي صلى الله عليه وسلم للي من الله كان إذا أراد البرازة, يا كسنتي إذن يسو biyan buƙatarsa, an gane ko? Alburazi shine tahiyya yin kashi ko hutsari. Idan ya so biyan buƙatarsa, in talaka yana tahiya hatta la yarahu ahadun, har sai kowa baya ganin sa. An gane da kyau ko? Ashe wannan hadisin mai suke nuna muna ana son lokacin da zaka biya buƙatar ka kai yanda zaka yi kada kowa ya ganka. Wannan shine kenan. Babu rajuli yatabawwa'u li bawlihi. Babu mai bayani akan mutum in zai yi hutsari to ya zaɓi wuri, shine at-tabawwu ay al-ikhtiyar. Mutum in zai yi hutsari ya zaɓi inda ya dace ya hutsarin. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا أبو التياح قال يتي حدثني شيخ وللتيزو يا باني لاباري قال يتي لما قدم عبد الله ابن عباس البصرة, لوكتين عبد الله بن عباس يزو بصرة سنن غريني, فكان يحدث عن أبي موسى, sai kasance yana ba da labari daga Abu Musa. Fakataba Abdullahi ila Abi Musa, sai Abdullahi ya rubuta zuwa ga Abu Musa, yas'aluhu, yana tambayarsa, an ashiya'a, game da wasu abubuwa. Fakataba ilaihi Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya rubuta zuwa gare sa, inni kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmin, lallai ni na kasance tare da ma'aikin Allah a wata rana, fa arada an yabula, sai ya so yayi hutsari, fa ata damithan fi asli jidarin, sai ya zo a wani wuri damith, abin da ake cewa makanun damith huwa makanun layyin ay ghairu jaf, shine wuri wanda yake da tabshi, ba wuri mai hoko ba, an gane ko? Kenan sai ya zo wuri wanda yake da tabshi, fi asli jidarin, a ƙasan wata gina, fabala, sai ya hutsari. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzo Allah ya ce, idza arada ahadukum an yabula, idan ɗayan ku ya so yayi hutsari, falyartad li bawlihi ay falyakhtar, falyartad li bawlihi, to ya zaba domin yin hutsarin sa mawdi'an, wuri wanda ya dace. Sai dai hadisin bai inganta ba, amma ma'anar shi tana da kyawu. Idan mutum zai hutsari yana da kyau ya zaɓi inda ya dace ya hutsari. Kada ka zo ka yi wajen hoko kana yi hutsarin na komo maka, ko kuma a cikin duwatsu dukkaninsu akwai tauri kana iya yana komo maka, musamman inda tsaye kake yi. Za mu gani a gaba ya halatta a yi hutsari da tsaye ko bai halatta ba. Babu ma ya ƙulu rajulu idza dakhala al-khala'a. Babu mai bayani akan abun da mutum zai ce idan zai shiga ban ɗaki. Ya zo madi amma ana nuhin me yake da suna mudari. An gane da kyau ko? Jayyid.
Idan kahin mutum ya shiga, me ya kamata ya ce a ban ɗaki? حدثنا مسدد بن مسرهد حدثنا حماد بن زيد وعبد الوارث بن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك قال, daga Anas dan Malik ya ce, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء, manzo Allah ya kasance idan zai shiga ban ɗaki, qala, yana cewa, an Hammadin, daga Hammad. Yana Hammad yake cewa manzo Allah yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka. Wa qala an Abdul Warith, kuma ya ce daga Abdul Warith qala, yana cewa a'udhu billahi. Kenan wata riwaya yana cewa Allahumma inni a'udhu bika, wata riwaya yana cewa a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith, ina neman tsarin Allah daga al-khubuth, su ne aljannu maza, wal khaba'ith, da aljannu mata. حدثنا الحسن بن عمرو يعني السدوسي حدثنا وكيع عن شعبة عن عبد العزيز هو ابن صهيب عن أنس بهذا الحديث. يا رويتو daga Anas wannan hadisin, قال ya ce Allahumma inni a'udhu bika, shi a riwayar shi. Wa qala Shu'ba, Shu'ba ya ce wa qala marratan, wataran ma yana cewa a'udhu billahi. Wa qala Wuhayb an Abdul Aziz, aw Wahab ya ce daga Abdul Aziz, falyata'awwadh billahi, ma'ana idan mutum ya zo shiga ban daki to ya nemi tsari daga, ya nemi tsarin Allah daga aljanu maza da mata. حدثنا عمرو بن مرزوق أخبرنا شعبة عن قتادة عن النضر بن أنس عن زيد بن أرقم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن هذه الحشوش مختضرة. Lalle wannan bayan ɗakin shine hushush ai alkhala. Lalle wa'annan bayan ɗakunan, wa'annan ban ɗakin muhtadara, masu halarta, ana halartar su, ma'ana aljannu na halartar su ne muhtadara. Aljannu da shaidannu suna halartar su, suna zuwa a wajensu. Fa idza ata ahadukumul khala'a, dan haka idan ɗayan ku ya zo wajen keɓancewa ban ɗaki, falyaqul, ya ce a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, ina neman tsarin Allah daga aljanu maza da aljanu mata. Wannan hadisan dukkaninsu ingantattu ne. Wannan hadisan bi mukhtalafi riwayatihim suna bayani akan addu'ar da ake kamin a shiga ban ɗaki. Riwayoyi sun zo guda biyu. Akwai wanda ake cewa a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, akwai kuma wanda ake cewa Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Duk yanda kace yayi, kuma ka wata ranka riƙa canzawa, sai ka ce Allahumma a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wata ran kuma sai ka ce a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Allah, daga cikin ku akwai wanda ya san wannan addu'a kala biyu ce in ba yau ba? Kun ga amfanin karatu ko? Hausa suna cewa gabas ne, dan mu nan ƙasar Hausa mafi yawanci gabas ne alƙibla take. Malai ce haddathana Musaddad ibn Musarhad haddathana Abu Muawiyah an al-A'mash an Ibrahim an Abdurrahman bin Yazid an Salmana qala, ya ce qila lahu, ance masa laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in, haƙiƙa annabinku ya koya muku komai, hatta al-khira'ata, hatta ma ladabin shiga ban ɗaki shine al-khira'a, adabu takhalli. Qala, ya ce ajal, eh tabbas, laqad nahana sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah ya hana muna an nastaqbil al-qiblata, mu fuskanci al-qibla bi gha'itin, da kashi, aw bawlin, ko kuma hutsari, wa alla nastanjiya bil yamini, kuma kada mu riƙa wanke abin da muka yi a ban ɗaki da dama, wa Allah yastanjiya ahaduna bi aqalla min thalathati ahjarin, kuma kada ɗayanmu ya wanke abin da yayi da ƙasa ga dutse guda uku, aw yastanjiya bi raji'in, ko kuma yayi istinja'i, ma'ana ya goge hutsarin da yayi ko kashi, bi raji'in, da ƙashi, da naman kashin dabbobi shine raji', aw azmin, ko kuma ƙashi. Wannan hadisin kenan ɗaya daga cikin Yahudawa ne yake yabon musulunci. Laraba ke cewa alhaqqu ma shahidahu al'adu, gaskiya mafi girma ita ce wadda maƙiyinka ma ya tabbatar maka da ita.
Ma'ana ba Yahudi ne yake yaban musulunci, yake cewa kai, amma ko musulmai kun ji daɗin ku, annabin ku ya koya muku komi, hatta ma yanayin shiga ban, hatta ma ladabi na ban ɗaki. Sai Salman ya ƙara masa zawo da ruwa, ya ƙara ma zawo ruwa, ya ce eh, tabbas haka ne, ya koya mana in zaka shiga ban ɗaki ka shiga a ciki kada ka wanke da abun da ka yi da dama, sannan kuma kada ka karce ko ka goge hutsarinka da ƙasa ga dutse guda uku, ko kuma ka goge ko ka karce da ƙashi ko kuma kashin dabbobi. Za mu ga me yasa aka hana gogewa da ƙashi da kashin dabbobi. Malai ce haddathana Abdullah bin Muhammad bin Nufaili haddathana Ibn al-Mubarak an Muhammad ibn Ajlan an al-Qa'qa'i bin Hakim an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam innama ana lakum bi manzilati al-walidi. Manzo Allah ya ce ni kawan matsayin ma'aifi nake gare ku, wa allimukum, ina ilmantar da ku. Fa idza ata ahadukumul gha'ita, idan ɗayanku ya zo wajen yin kashi, fala yastaqbil alqibla, to kada ya fuskanci alqibla, wala yastadbirha, kuma kada ya bata baya, wala yastatib bi yaminihi, kuma kada ya goge abun da yayi ko ya wanke abun da yayi da hannunsa na dama. Wa kana ya'muru bi thalathati ahjarin, kuma za Allah ya kasance yana umurni a wajen goge ko karce kashi a yi da dutse guda uku. Wa yanha anir rauthi, kuma yana hani akan a goge da me yake da suna kashin dabbobi, warrimma, da kuma arrimma. Arrimma shine kashi. An gane da kyau ko? Wannan hadisin yana ƙara tabbatar mun da wancan. Daga cikin abin da muka samu a cikin wannan hadisi shine ashe wanda yake ilmantar da kai kamar matsayin me yake a gare ka, kamar matsayin ma'aifi yake a gare ka. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni a matsayin ma'aifi nake a gare ku. Dan me yasa sai manzo Allah yake dalilin dan ina ilmantar da ku. Wannan shine kenan. Shine wani malami yake cewa ufaddilu ustadi ala fadli waladi wa inna lani min walidayya sharaf, aw kama qala. Yace ina hihita malami na wanda yake ilmantar da ni addini akan iyayena, dan saboda su iyayena sun kawo ni duniya ne, amma wanda ya koya mini zaman duniyar da kuma tserata a lahira shine malamina. Wannan shine kenan. Jayyid. Mala ya ce haddathana Musaddad ibn Musarhad haddathana Sufyan an az-Zuhri an Ata ibn Yazid al-Laythi an Abi Ayyuba, daga Abu Ayyub riwayatan kenan ya rawaito, qala ya ce, ma'ana ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce idza ataytumul gha'ita, idan kuka zo a yin kashi ko kuka zo a wajen yin kashi, fala tastaqbilul qibla, kada ku fuskanci alqibla bi gha'itin, da yin kashi, wala baulin ko kuma hutsari, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku fuskanci gabas ko ku fuskanci yamma. Da Allah a riƙa kashe salun ne, ana takura muna, a riƙa kashe salulin ne. Wannan karatun ina tabbatar muku wanda suke bibiye shi ta wannan kafofin sun yi yawa akan wanda suke gaban mu. Jayyid. Aha. Mala ya ce faqadimna sham, sai muka zo Sham. Kenan kada mutum ya fuskanci alqibla a wajen yin kashi ko hutsari, sai ce walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli gabas ko kuma ku kalli yamma, domin su a lokacin alƙibla su shine kudu da arewa. To shi yasa sai manzo Allah ya ce musu ku kalli gabas da yamma. Mu kuma a nan sai mu ce ku kalli ina? Ku kalli kudu da arewa, tunda mu gaba alƙibla mu ita ce gabas da yamma. Malai ce faqadimna shama fa wajadna marahid qad buniyat qibala al-qibla. Sai muka zo a Sham, ƙasar Sham, sai muka isko ban ɗaki an gina su qibala al-qibla, suna fuskantar al-qibla. Fa kunna nanharifu anha, sai muka kasance muna karkatawa daga alƙiblar, wa nastaghfirullah, muna neman gafarar Allah.
Kenan kun ga su sun kasance ma suna ganin kallon alƙibla a wajen biyan buƙata kamar laihi ne, hatta in suka yi a cikin larura ma ko uzuri, suna neman Allah ya gafarta musu akan abin da suka yi. Amma sai dai wannan hadisin za mu ga nan gaba, shi in a cikin gina ne, inda mutum yake a cikin banɗaki ne, wadda banɗakin gina an kewaye banɗakin, shin yana da dama ya kalli alƙibla ko bai da dama? Malai ce haddathana Musa ibn Isma'il haddathana Wahib haddathana Amr bin Yahya an Abi Zaid an Ma'qil ibn Abi Ma'qil al-Asadi qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an nastaqbila al-qiblatayn. Manzon Allah yayi hani akan mu fuskanci alƙibla guda biyu. Alƙibla guda biyu shine inda ake kallo a wajen sallah da inda ake ba baya. Aham bi baulin, a wajen yin hutsari, aw gha'itin ko kuma kashi. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa Abu Zaid da Abu Zaid huwa maula Bani Tha'laba. Yace wanda ya rawaito wannan hadisin shine maula na Banu Tha'laba. Sai dai hadisi ne mai da suna munkar, cewa alqiblataini, abin da ya tabbata shine alqibla, ita ce riwaya mafi inganci, shi yasa ya zamanto munkar. Malici haddathana Muhammad ibn Yahya bin Faris haddathana Safwan ibn Isa. Kwantar da taguwarsa mustaqbil alqibla, yana fuskantar alqibla, thumma jalasa yabulu ilaiha, sannan sai ya zamna yana hutsari alhali yana fuskantar ta. Hutsari ana fuskantar alqibla? Qala bala, sai ce eh haka ne, innama nuhiya an zalika fil fada, ai an hana kallon alqibla ne in a cikin hili ne, ina an hana wannan ne in a cikin hili ne, shine alfada. Fa idza kana bainaka wa bainal qiblati shay'un, idan ya kasance tsakaninka da alqibla akwai wani abu da ya suturta ka, yasturuka da ya suturta ka, fala ba'sa, to babu lahi dan ka kalli alqibla. Abin da yake nuhi a nan shine ɗaya daga cikin tabi'ai ne ya ga Ibnu Umar a cikin balaguro akan taguwarsa, ya so yin hutsari sai ya sabka ya kwantar da taguwarsa, misali nan ne alqibla, sai ya kwantar Kware wando ko zane ko lage ko bance lokacin da za a je yin kashi ko hutsari, shine at-takashshuf. Ya kamata mutum ya yaye kayansa lokacin da zai biyan buƙatarsa. An gane da kyau ko? Wannan shine musulunci. Ba abin da musulunci bai koya mana ba. Ka je wai hatta yanda ma zaka kwashe wandonka ko zane, yanda in zaka biya buƙata an koya maka. Malai ce haddathana Zuhair ibn Harb haddathana Waki'un an al-A'mash ar-rajul an ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza arada hajatan, lalle manzo Allah ya kasance in ya so biyan buƙatarsa, la yarfa'u thawbahu, baya ɗage kayansa, hatta ya dunuwa min al-ardi, har sai ya kusa ga ƙasa, ma'ana sai ya durƙusa ya duka, sannan sai ya kware zanansa. Qala ya ce, qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Abdussalam bin Harb an al-A'mash an Anas ibn Malik wa huwa da'ifun. Sai dai shi wancan riwayar me yake da suna Abdussalam bin Harb kinnan da'ifi ne, ma'ana yana da rauni, ba a karɓan hadisinsa sosai ko kuma kai tsaye. Qala Abu Isa ar-Rimli, Abu Isa ar-Rimli ya ce haddathana Ahmad ibn al-Walid haddathana Amr bin Aun akhbarana Abdussalam bihi. Abdussalam ya ba mu labarin shi, sai dai ita wannan riwayar ta inganta. Ina hadisin isnadi bi ke gare sa, isnadin da ya inganta da isnadin da bai inganta ba. To ko wanda bai inganta mutum da an samu wanda ya inganta sai ya kasance hasanun li ghairihi. An gane da kyau ko? A taƙaice dai ladabi sai ka kai ƙasa in dukawa ne za ka yi sannan ka yayi kayan naka. Dukkanin shi dai ana koya mana kula da al'auran mu ce. Ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi manzo Allah game da al'aurar shi, sai ke cewa ka kare al'aurarka yanda ka iya daidai gwargwadon ƙarhinka, kada ka nuna ta ga kowa in ba ga matarka ba. An gane da kyau ko? Wannan wata falala ce da هذا لم يسنده إلا عكرمة بن عمار. Zuwa da manzon Allah in ba Ikrima dan Ammar ba. Kenan hadisin yakan iya kasance jingina sa zuwa ga manzon Allah da'ifi ne kai tsaye, amma jingina sa ga ɗaya daga cikin magabata ya inganta. An gane da kyau ko? Kenan ana kyamar lokacin da ake biyan buƙata a riƙa hira in ba larura ba. Malaci babu a yaruddu salama wa huwa yabul, babu mai bayani wai shin mutum zai mai da sallama in yana hutsari? Kana hutsari aka maka sallama, shin ya halatta ka mai da sallama? حدثنا عثمان وأبو بكر ابن أبي شيبة قال سكتي حدثنا عمر بن سعد عن سفيان عن الضحاك بن عثمان عن نافع عن ابن عمر قال، دقى ابن عمر ياتي مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول، wani mutum ya biya wajen ma'aikin Allah alhali manzon Allah yana hutsari, fa sallama alaihi, sai masa sallama, Falam yarudda alaihi, sai manzon Allah bai mayar masa da sallama ba. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa ruwiya an ibn Umara wa ghairihi, kuma an rawaito daga Ibn Umar da ma wanda ba shi ba, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa manzon Allah tayammama, yayi taimama, thumma radda ala rajuli salam, sannan sai ya mayar da sallama ga mutuna. Yanda hadisin yake shine manzon Allah yana biyan buƙatar, sai wani mutum ya biyo, aka yi kai tsaye ya biyo, da ya tsinkaye manzon Allah sai ma manzon Allah sallama, sai manzon Allah bai amsa ba. Sai mutumin abin ya dame sa, ya ma yi tsaye, na ma manzon Allah sallama bai amsa ba, to ka a zo wani lahi na ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na karewa sai yayi sauri yayi taimama, sai ya mayar masa da sallama. Domin yana daga cikin ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ambaton sunan Allah madaukakin sarki sai yana da me? Yana da tsarki, sai inda larura. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Ba dole ba ne, amma an yi so ka riƙa lazimtar tsarki lokacin da zaka ambaci sunan Allah madaukakin sarki. Kenan wannan yana nuna dai ashe a cikin banɗaki ba a ambaton sunan Allah kowanne irin suna. Mala ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna haddathana Abdul A'la haddathana Sa'id an Qatada an al-Hasan an Hudayn ibn al-Munzir Abi Sasan عن المهاجر بن قنفذ أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم يا زوج ما أيكن الله وهو يبول ينا حساري فسلم عليه سيما سلم فلم يرد عليه سيما الله بما يرمس حتى توضأ حسينا ما منزا الله يجي أرولا ثم اعتذر إليه سنن سيما الله يباس أزري. An gane ko? Manzo Allah ya nuna masa ga abin da yasa mun karɓa maka ba. Faqala sai ce inni karihtu an azkura Allah azza wa jalla, ni na kyamaci in ambaci sunan Allah madaukakin sarki illa ala tuhurin, sai da tsarki. Kenan kun ga sai nuna ba me ba ne, ba haramun ba ne dan baka da tsarki ka ambaci sunan Allah. Tunda manzo Allah ya ce akrahu, ni ina kyama. Ya ce kyama kun ba haramun ba ne. Wannan hadisin dai yana ƙara tabbatar mun da idan mutum yana kashi ko yana ban ɗaki, to ba a so ya ambaci duk abin da yake da alaƙa da Allah Maɗaukakin sarki, sallama ko abin da ya kama da haka. Akwai mu shiga an parenthesis, wani mushen ƙauye ne da ina tuna da wannan kisan sai na yi dariya. Wani mushen ƙauye ne, ɗaliban shi, to ka san 'yan ƙauye su saba da sallama ba, sai su biyo su wuce shi a cikin fada ba su mishi sallama. Yanzu da aka je ikol sai ba su kashi, ce in kuka sake zuwa kuka biyo a wurina ba ku mini sallama ba sai na ba ku kashi. Sai an ga mai sai ba kuwa ake a ce assalamu alaikum bonjour mai sai, an gane ko bonsoir mai sai. Yanzu an yi kwana biyu wata ran, kun san ƙauye ba baban ɗaki ke da kai ba, cikin daji ne ake tsaya yin kashi. Yara sun dawo daga gona su suka tsinkaye mai sai can bayan wani ice yana kashi. Yara sai da suka je yana tsinkaye yaran sai ya fara ɗan kewayawa, su kuma yaran sai biyan shi suke yi. Sai da suka zo sai da suka ce ban sar mai sai mai sai suka tai. Yanzu da aka koma na kwanda da sai ya ce to ko ina amma banda an ga mai sai yana kashi. Wannan shine kenan. A taƙaice dai me yake da suna lokacin da ake kashi yana da kyau a lazimci yin shiru. Sai dai malamai su tattauna dangane da bismillah wajen yin arwalla, tunda akwai malaman da suke ganin, za mu gani a nan gaba, akwai malaman da suke ganin sharaɗi ne daga cikin karɓan arwalla. Mutum ya arwalla bai ce bismillah bai da arwalla, akwai masu wannan ra'ayi kuma suna da dalili, za mu gani dai a gaba. To sai suke cewa ya halatta idan za ka yi arwalla ka yi bismillah amma ba tare da ka huddo iska ba ko sauti, sai dai ka motsa bakinka. Kun ga nan na ce bismillah amma bakina kawai, labba na kawai na motsa, sauti bai hito ba. Suka ce ya halatta, tunda ai magana aka hana, ita kuma magana ba a ce mata magana sai ne sai sauti ya hoto. An gane da kyau ko? Kenan dalilin wannan ya halatta a wajen arwalla ka motsa bakinka da bismillah, dan kauce ma hadisin da ya nuna rashin karɓar arwalla in ba a yi bismillah ba. Mala ya ce babun fi rajuli yadhkuru Allah ta'ala ala ghairi tuhuri, bayan bayani akan game da mutumin da zai ambaci sunan Allah ba tare da yana da tsarki ba.
Ma'ana wannan babin zai nuna muna ashe ya halatta ko baka da tsarki inda larura ka ambaci sunan Allah madaukakin sarki. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا ابن أبي زائدة عن أبيه عن خالد بن سلمة يعني الفأفاء، هنا نهي خالد بن سلمة الفأفاء، عن البهي عن عروة عن عائشة قالت، دق عائشة تاتي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله عز وجل على كل أحيانه. Manzo Allah ya kasance yana ambaton Allah Maɗaukakin sarki a kowanne daga cikin halayensa, ahyanihi ai ahwalihi, a kowanne hali yake yana ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Kenan kun ga wannan ya zama to amun, kowanne hali manzon Allah yake na tsarki ko na rashin tsarki yana ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Kenan sai nuna ashe rashin tsarki baya hana ka ambaton Allah, sai dai an yi so kai ƙoƙari ka tsarkaka sannan ka ambaci Allah. Hatta karatun Qur'ani ya halatta ko baka da tsarki, sai dai ba za ka ɗauki Qur'anin ba ne. An gane ko? Ko Qur'anin wanda yake kamili kammalalle. Duk da shi ma wannan akwai ikhtilafi a tsakanin malamai, amma abin da ya alkhairi akwai alzimci wannan. Malai ce babul khatami, a abin da suka yi ikhtilafi a shi ɓangaren arwalla ne, ba ɓangaren tsarki. Kun san tsarki daban, arwalla daban. An gane ko? Kana iya kasance baka da tsarki, in baka da tsarki ba a mazancin arwalla, amma kana iya kasance kana da tsarki amma baka da ni, baka da arwalla. Kenan ya sha bamban, arwalla ne suka yi bambanci, suka sha bamban. Dole sai da arwalla ake dokan Qur'ani, ko kuma a ko ba arwalla in dai kana da tsarki kana dokan Qur'ani. To in baka da tsarki shi wannan kata'an ne baya halatta dokan Qur'ani a kai tsaye. Mala ya ce babul khatami yakunu fihi dhikrullahi, babu mai bayani akan zoben da yake ɗauke da sunan Allah, yadkhulu bihi al-khala, da za a shiga ban ɗaki da shi. Ana hal ya halatta zoben da yake da sunan Allah ka shiga ban ɗaki da shi? Mala ya ce haddathana Nasr ibn Ali an Abi Ali al-Hanafi an Hammam an ibn Jurayj an az-Zuhri an Anas qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a, manzon Allah ya kasance idan zai shiga ban ɗaki, wada'a khatamahu, yana aje zobensa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce hada hadithun munkar, wannan hadisi ne munkar. Wa inna ma yu'rafu an ibn Jurayj an Ziyad ibn Sa'd, abin da aka sani Jurayj yana rawaitowa ne daga Ziyad bin Sa'ad an Zuhri, daga Zuhri an Anas, daga Anas, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, akan cewa lalle manzon Allah ittakhadha khataman min waraqin, ya riki zobe, yayi zobe na zinariya, na azurfa shine waraq, yayi zobe na azurfa, thumma alqahu, sannan sai jiwa da zoben. Wal wahmu fihi min Hammam, wahamin da aka samu na juye hadisin daga Hammam ne, walam yarwihi illa Hammam, kun babu wanda ya rawaito wannan hadisin da wancan lafazin in ba Hammam ba. Wannan hadisin duk da munkar ne, amma ya tabbata asira akan cewa manzo Allah yana da zobe guda biyu. Manzo Allah yana da zobe guda nawa? Guda biyu. Zobe gudan yana sanya sa a ko ina yake, yana saye da zoben. Zoben gudan shi kuma a matsayin al-khatm yake, kashe. An gane da kyau ko? To shine wanda manzo Allah bai shiga da shi ban ɗaki, domin zoben abin da ke a cikinsa shine Muhammadun Rasulullah. Kuma yanda rubutun yake shine daga sama aka faro Allahu Muhammad Rasulun. An gane da kyau ko? Allahu Rasul Muhammad, Allahu Rasul Muhammad. In ka karanta daga sama ka yi ƙasa to shirka ne, domin in ka karanta daga sama abin da zai baka shine Allahu Rasulu Muhammadin. Subhanallah, Allah dan aiken wa? Dan aike Muhammad. Kenan kaga in baka san hadisin ba, in ka gani irin wannan sai ka ce to ya aka yi hakan? Ga a'a, da ƙasa ake karantowa. Abin da ya sa manzo Allah ya ce a rubuta sunan Allahu daga sama, a rubuta sunan Allahu daga sama dan saboda girmamawa ga sunan Allah, dan saboda zo mai tabbarinsa ƙarami ne, ba a iya a rubuta Muhammadu Rasulullah a laye lokaci guda, sai dai dole a yi shi harafi, kalima kalima, kalima ta farko, kalima ta biyu, kalima ta uku. To in aka ce a rubuta Muhammadu Rasulullah, kalima ta uku dole ita ce wa? Ita ce Allahu, kuma dole ita ta kasance a ina?
Ƙasa. To dan girmama sunan Allah sai manzo Allah ya ce a sa Allahu sama, shi kuma sai a sa shi can ƙasa. Ban san ko an gane ba. Ashe wannan da manzon Allah ya don girmama Allah madaukakin sarki ne. Wannan zoben hatta a yanzu ƙasashen Laraba suna saida shi. Ko a shekaran jiya ina kallon tele na ga wani balarabe da shi, an nuno shi. Allahu Rasulu Muhammad, ai Muhammadun Rasulullah. Kenan da ƙasa zaka karanto ba daga sama ba. Malam ya ce babu listibra'i min al-bawl. Idan wannan shine zoben da manzo Allah bai shiga da shi ban daki dan saboda yana ɗauke da sunan Allah. Babu mai bayani akan al-istibra'u min al-bawl. Ai mutum yayi ƙoƙari ya barranta daga hutsari, ma'ana kada ka yi sake kamar da al'aurarka alhali hutsari bai kare ba. Shine ma'anan barranta daga hutsari. Malai ce haddathana Zuhair ibn Harb wa Hannad ibn Sariri qala suka ce haddathana Waki'un haddathana al-A'mash qala ya ce sami'tu Mujahidan, na ji Mujahid yuhaddisu an Tawus, yana ba da labari daga Tawus an Ibn Abbas qala marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala qabraini, manzon Allah ya biya a wajen wasu kaburbura guda biyu, faqala sai ce innahuma yu'azzabani, wannan kaburburan ana yi musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabirin, kuma ba dan wani babban abu ba ne ake musu azaba, amma manzo Allah ya nuhin a wajen ku ba dan wani abu ba ne babba ake musu azaba a wajen ku, amma hada, amma shi wannan kabarin na farko, fakana la yastanzihu min al-bawl, ya kasance baya tsarkaka da kyau daga hutsari, in yana hutsari, hutsarin bai ida ba sai ya maida al'aurar tasa sai ta riƙa zubo masa. Wa amma hadha, amma shi kuma wannan, fakana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo na yada annamimanci, gutsuru tsoma. An gane da kyau ko? Thumma ada bi asibin, sannan sai da'a bi asibin, sannan sai manzon Allah ya kira da a kawo masa wani reshen dabino, reshen iccen dabino ratabin ɗanye, fashaqqahu bithnaini, sai ya raba iccen dabinon gida biyu ya tsaga shi, thumma gharasa ala hadha wahidan, sai ya dasa akan wannan kabarin ɗaya, wa ala hadha wahidin, akan wannan ɗaya, wa qala sai ce la'allahu yukhaffafu anhuma, mai yiwa za a sausauta musu da azaba malam yayi basa matuƙar wannan itacen guda biyu ba su bushe ba. Qala Hannadun, Hannad ya ce yastatiru, shi a riwayar Hannad ya ce yastatiru, ya kasance baya suturta kanshi daga hutsari, ma'ana la yaj'alu bainahu wa baina bawlihi sutra, ma'ana baya ƙoƙarin kare kansa daga hutsari ya zubo masa. Makana yastanzihu, kenan shi Hannad maimakon yastanzihu sai ya kawo yastatiru. An gane da kyau ko? Akwai malaman da suke fassara shi da cewa yastatiru ai baya suturta kansa lokacin da yake hutsari, ma'ana babu ruwan shi, mutane na kallon shi na hutsari. Amma riwaya fassara ta inganci shine ma'ana dai baya suturta kanshi daga hutsari, yana hutsari, hutsari na zubo masa, ko kuma yayi hutsari bai bari hutsarin ya kare da kyau bai mai da al'aurar shi. Don wannan ita ce al'ada shi, zai riƙa yin ibadu masu yawa babu me, babu arwalla, zai riƙa yin sallah babu arwalla, domin hutsari ya huto arwalla ta lalace, bayan arwalla ta lalace kuma kayan da kake sanye da su su ma sun lalace. To shi yasa azaba take tattare da wannan azaba mai tsanani. Wannan hadisin da ruwayoyin shi guda biyu dalili ne akan ka'idar da malamai suke cewa ar-riwayatu tufassiru ba'daha ba'dan, ar-riwayatu tufassiru ba'daha ba'dan, ruwayoyi suna fassara juna. Kun gani da aka ce yastanzihu sai aka zo a wata riwayar yastatiru, sai aka ƙara fassara mana shi. Riwayar ta zo yastatiru, in ba gane yastatiru ba, yastanzihu, baya tsarkake kansa yanda ya kamata daga hutsari. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه. يا رويتو daga manzo Allah a ma'anar wannan hadisin. Qala ya ce la yastatiru min bawlihi, baya suturta kanshi daga hutsarinsa. Wa qala Abu Muawiya yastanzihu, shi ma a riwayar Abu Muawiya yastanzihu, dukkanin su dai a ma'anan su guda. A taƙaice wannan hadisin suna nuna muna yana daga cikin manyan laifuka wanda suke jayo azabar kabari, rishin tsarkaka daga hutsari da kuma annamimanci. An gane ko? Wannan shine kenan.
An ce, in ji mai ba da labarin ƙarya. Duba muni hanya, wai makaho ya so gigara, ya so annamimanci. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بن زياد حدثنا الأعمش عن زيد بن وهب عن عبد الله عن عبد الرحمن بن حسنة قال انطلقت أنا وعمرو بن العاص، يتي ناتهني دا عمرو بن العاص إلى النبي صلى الله عليه وسلم زوا وجن منزon الله. فخرج سيهتو ومعه دركة، tare da shi akwai daraka, shine ake ce mata bouclier. Ku bani har da Hausa sunanta, garkuwa wanda ake tarewa a wajen yaƙi, tare takobi da abin da ya kama da haka. A tare da shi ya fito da garkuwarsa, sun mastatara biha, sai manzon Allah ya suto ta kanshi da wannan garkuwar tasa, ma'ana ya sa garkuwar a gabansa. Thumma bala, sannan sai hutsari. Fa qulna, sai muka ce unzuru ilaihi, ku yi dubi zuwa gare sa, ya bulu kama tabulul mar'a, yana hutsari kamar yanda me yake da suna mace take hutsari. Fa sami a zalika, sai ya ji wannan, faƙala, sai ya ce alam ta'lamu ma laqiya sahibu bani Isra'il, shin ba ku san abunda mutunan banu Isra'il ya haɗu da shi ba? Kanu idza asabahumul bawl, sun kasance idan hutsari ya samu jikinsu ko kayansu, qata'u ma asabahu albawl, suna yanke abunda hutsarin ya sama minhum daggare su. Fanahahum, sai shi wannan mutunan daga cikin malaman Yahudawa ya hana su yin wannan. Fa'udhiba fi qabrihi, sai aka yi masa azaba a cikin kabarinsa dan ya hana su abin da Allah ya shar'anta musu. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce qala Mansur, Mansur ya ce an Abi Wa'il an Abi Musa fi hadha alhadith qala jilda ahadihim, idan hutsari ya samu fatar ɗayan su sai an katse fatar. Wa qala Asim an Abi Wa'il an Abi Musa an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzo Allah ya ce jasada ahadihim, jikin ɗayan su. Wannan hadisin me yake nunawa? Sauƙin shari'a mu ta musulunci. A lokacin husu Yahudawa a shari'arsu, idan hutsari ya taɓi fatar mutum, me za a yi? Ba wankewa za a yi ba, me za a yi? Yanke fatar za a yi. Idan hutsari da gangan ya taɓi kayanka, an gane da kyau ko? Ko ma cikin kuskure, tunda babu dalilin da ya nuna su kuskure an ɗauke musu. An gane da kyau ko? Idan hutsari ya taɓi kayanka, to wannan kayan sai ka yanke shi. Ka sako sabuwar gizina rar sallah, ka yi hutsari sai hutsari ya taɓi gaban gizina, an gane ko, daidai nan ne, to wannan wurin sai ka sa shi zo ka yanke shi. Ka yi hutsari sai hutsari ya taɓi ɗan yatsanka, to wannan ɗan yatsan sai an karkare shi, fatan nan sai an karkare ta. Wannan ita ce shari'arsu. An gane da kyau ko? Dama yana daga cikin hikima ta aiko manzon Allah, wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Daga cikin hikimar turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsananin da aka sa a cikin addinin Yahudanci da Nasaranci ya rage muna. To daga cikin tsananin da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo muna da shi, in ka yi hutsari wankewa kawai za ka yi salun alo. An gane da kyau ko? Kaga irin wannan hadisi in kana karanta su ka gode ma Allah da bai yi ka a lokacin Yahudawa ba. Malici babul bauli qa'iman, babu mai bayani akan hukuncin yin hutsari daga tsaye. حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم قال سكتي حدثنا شعبة حاء تحويل السند. Mun gayi akan cewa ha'un yana nufin kaman kana ba da labari ne, kace wane ya bani labari, shi ma ya ji wane yana cewa, kai bayan shi ma akwai wane shi ma ya bani labari daga wane akan cewa sun ji wane yana cewa. An gane da kyau ko? Wannan shine tahwil sanad. Na dan ƙara bayani shine dan wasu wannan shine darasin farko da za su yi tattare da mu. Kai ba ku ga min ba lokaci yayi, ku zan kula da lokacin nan. Lokacin darasi na biyu yayi, za mu katse kenan mu je ga darasi na biyu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.